A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin wato tarbiyya. A darasin da ya gabata mun ji hadisi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, Allah ƙara musu yarda, shi da baban shi Umar dan Khattab, yake cewa Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi bayani akan sunayen da suka dace a shari'a, kuma sunan Abdullahi da Abdurrahman kawai da muka ji, da duk wani suna wanda yake da alaka da sunan Allah. Sai yake cewa bayan wannan Annabi ya zana ma ɗiyan shi, daga ciki akwai wanda ya zana ma Ibrahim. Da haka yana da Alƙasum, yana da Ibrahim, yana da Abdullahi da sauransu. To kai ma sai ka samu suna masu kyau wanda suka dace da shari'a ka zana ma ɗiyanka, ɗanka namiji ko ɗiyarka mace. Annabi yana da Zainab, yana da Ummu Kulsum, yana da Fatima misali, yana da Ruqayya. To kaga duk wannan sunaye ne. Da haka kai ma ka samu suna da suka dace da suna annabawa ko na sahabbai ko na magabata na ƙwarai, sunaye da suka dace da shari'a sai ka sa ma ɗanka shi wato ko ɗiyarka. Wannan shine abin da ya dacewa, ba ka kula da daɗin suna ba kawai, baka san ma'anar shi ba. Ka ji wata kalma an haɗe ta, ka riƙe ta ka zana ma ɗanka ko ɗiyarka ba tare da ka san ma'anarta ba. Wannan shine kuskuren da mutane suke a wannan lokaci. To sai yake cewa yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata a tunatar a nan wurin shine wasu mutane daga cikin al'umma suna ɗaukar wasu sunaye wato mara kyau su sanya ma ɗiyansu. Wai suna tunanin wannan sunaye da ake sanya ma yara suna hana su daga a yi musu hassada, ko suna sa su rayuwa mai tsawo, ko suna hana su mutuwa tun suna yara ƙanana. Duk dai wannan abubuwa ne na wato camfi da mutane suke yi, sai su samu wani suna mai wani abu sai su samu yaro ko yarinya, suna ganin zai amfanar da shi ko zai iya kare shi. To duka wannan abu ne na jahilci da kuma wato rashin sanin addini kenan. To sai malam yake cewa a nan wurin duk wannan abubuwa aƙida ce mara kyau wadda take ta jahilci, ba ta amfanar da yaro komi ba, abin da za ta amfana mishi kuma ba za ta hana shi komi ba. Da haka ka sa suna da ya dace da shari'a shine zai wato yi tasiri ga yaro, ba wai wasu sunaye da suke masu wani laƙani ko masu wani daɗi ko da baka san ma'anarsu ba. Wannan shine illar da mutane suke yi, sai suna sanya suna mara kyau kawai, suna bin wato daɗin suna, ba sa kallon ma'anar shi da kyawun shi. Sai malam ya ce a nan wurin wannan al'ada ce ta jahiliya, wato mai suna in an zana mishi suna mara kyau, wannan rashin zana mishi suna mara kyau sai ya ɓata tarbiyyar shi, ya zamo yaro mara tarbiyya. In kuma an sa mishi suna mai kyau sai ya zamo ya tasiranta da suna mai kyau, ya zamo yaro na gari kenan. Da haka dai duk wannan al'amura ne da ya kamata mutane su lura da su. Suna mai kyau shi ya dacewa a sanya ma yaro.